Masu sauraro da kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, a yau muna tare da Malam Ibrahim Abdullahi, wakilin 'yan uwa na garin Kazaure, inda za mu tattauna da shi akan wani maudu'i insha Allah. Maudu'in kuwa da za mu tattauna da shi a kai insha Allah shine batun haƙƙin shuhada. Batun haƙƙin shuhada. To malam, muna yi maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a gurguje za mu tafi kai tsaye zuwa ga shi ita tattaunawa insha Allah. Malam, kamar a social media mun ga wani rubutu da ake cewa kamar saƙonka ne ake so a isar misali ga mutanen ko kuma 'yan uwa na garin Kazaure. To za mu so mu ji a ainihin saƙon daga bakin kasantuwar shi wanda muka ga ya ɗora ɗin kamar ba da sunanka ba ne bai ɗora, ya ce dai kamar saƙo ne ka ba da ake so a isar ga 'yan uwa. To za mu so mu ji wani saƙo ne wannan insha Allah malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم مصطفى محمد صلى الله. To wato dangane da shi wannan saƙon, abin da ya faru shine akwai zagaye da su 'yan mu'assasar shuhada suke yi, kusan kuma za mu iya cewa shi ne ma zagaye na ƙarshe, tunda yanzu gashi muna Jumada Thani, kuma a Rajab ne ake abin ɗin shekarar ƙidayar shuhada take cika, wato na cika alƙawura da sauransu. To farko da yake dama kusan shi al'amarin shuhada yana fara ne daga Rajab zuwa Rajab, shekara guda kenan. Kuma tun bayan Rajab haka akwai tsare-tsare da mukan yi, wato mu da muke a Kazaure zone, wato yankin Kazaure kenan, ƙarƙashin yankin Kano. So sakamakon wannan shiri kusan shekara guda yanzu ana yi. Kuma sannan sai bincike da ƙididdiga sai take bayyana cewar har yanzu akwai sauran aiki gaskiya. Abin da aka alƙawarta za a yi na wannan tallafi ga su waɗannan bayin Allah masu daraja shuhada, sai muka ga cewar gaskiya akwai sauran aiki. Wanda wannan sanin kowa ne cewar shi wannan haƙƙi, kamar yadda su jagora suka kira shi haƙƙin shuhada, haƙƙi ne da yake akan kowa. Kaga kenan wani abu ne wanda yake wato wajibi wanda uwa ya sauke. Su malam sun riga sun yi nasu, kuma dama abu ne wanda yake sananne cewar duk lokacin bikin shuhada, su malam nan take suke sauke nasu haƙƙi ɗin. Wato sukan bayar su biya wa kansu da kuma iyalansu, har da ma magaba, wato iyaye da sauransu. Wannan dan ya zama misali ga mu 'yan uwa, wanda inda abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, kamata ya kasance ma da 'yan uwa ma mun yi haka ne insha Allah. So me zai faru a sakamakon rauni da ake da shi, sai kasance wannan koyi ɗin da su malam haka ya wahala. Shi yasa ma sai a ɗauki shekara guda ana ta ƙoƙarin a ga cewa an sauke wannan haƙƙi ɗin, amma kuma abin ya kan faskara. Alhamdulillah, za mu iya cewa kusan 'yan uwa suna ƙoƙari gwargwadon hali, amma dai da ya kamata ya kasance ƙoƙarin ya fi wanda ake. Wanda ko da a yankin Kano, tun da shi Kazaure zone ko yankin Kano yana ƙarƙashin yankin Kano ne. Ba laifi haka muna daga cikin wanda suke ɗan yin wani abu taɓukawa a ga cewar dai an sauke wannan haƙƙi. Wanda su 'yan uwa kuma kowa ya riga ya san menene ake yi, wato waɗanne irin aikace-aikace ake yi da wannan haƙƙi na shuhada da 'yan uwa suke bayarwa. Daga ciki muhimman abubuwa shine kula da gidajen su shuhada, musamman abin da yake ya shafi kai tsaye to kamar al'amuran yau da kullum. Amma dai dan abubuwan ya kasance sun wato an faɗaɗa, sai ya kasance al'amuran yau da kullum ma ya kamata ya kasance a welfare committees. Da yake wannan kwamitoci na welfare, alhamdulillah, su Sheikh Turi, Allah Ubangiji ya ƙara musu kusaci, Ya kasance wato su suka ƙirƙiro a yankin Kano. Shi ya kasance akwai kwamiti wanda shi wannan kwamitin daga harkoki an ɗora masa alhakin kula da wasu gidaje waɗanda suke a ainihin a wannan halka ɗin, ko kuma dai haka a cikin Kano da sauransu. So mu ma nan Kazaure, tunda bayan wannan waƙi'a ta Gyallesu, mun san aƙalla muna da gidaje biyar waɗanda ake tallafawa da musamman wannan ayyuka na welfare. Kuma da yake dai akwai jarabawa, wasu abubuwan dai suna tafiya, da sun faro haka. To amma kuma daga baya sai kasance abubuwa suna yin rauni. To sakamakon rashin aikin welfare yadda ya kamata, kamar ni nan zan yi magana abin da yake ya shafi batun da'irar Kazaure ko kuma yankin Kazaure, that is Kazaure zone, wanda akwai aƙalla garuruwa sha wani abu ko kusan 20, kamar irin su Minjibir, Ɗanbatta, Gezawa, Jogana, Goda, Roni, Furji, Gada, Ɗansuri, Kore, Koya, da dai sauran garuruwa waɗanda suke a nan. To kusan magana da za ta taƙaita a nan domin shi ne abin da yake wurin da ni na bi abin da yawa. To saboda haka mu ma mun yi wannan ƙoƙari. Sai kasance kusan waɗannan gidaje biyar da muke da su, duk da cewar bayan shahidai da aka samu a Kazaure, still, wanda kuma magidanta ne, shi yasa aka ce gidaje biyar wanda suke da iyali, kowanne kuma ya bar 'ya'ya. To amma a yankin Minjibir akwai nan ma wani yaro wanda yake shi ma shahid ne, wanda ya bar dai mahaifinsa ɗan gidan Alhaji Adamu kenan. So a wani gari, Wasai sunan gari ne. So sakamakon abubuwa wasu tafiya sosai na welfare, 'yan matsalolin da ake samu, sai kasance yanzu nauyi yana kan ayyukan wato su mu'assasa ta shahidai. Saboda haka shi yasa ya zamto mana wani akwai challenge na aƙalla 'yan uwa su sauke wannan haƙƙi. Da son samu ne ma welfare tana tafiya sosai, to kaga da hakan ne zai fi. To sai muka ga kawo yanzu ƙididdigar da muka samu daga garuruwa, sai muka ga sai akwai sauran aiki. To shi yasa kuma gashi a lokacin da daman mun samu su baƙi, su Malam Abdullahi da suka zo suna zagaye akan bibiyar halin da ake ciki na haƙƙin shuhada. To samun wannan report sai muka ga akwai buƙatar lalle mu zage dantse a yi aiki yadda ya kamata, kuma insha Allah har yanzu ba mu makara ba. To shi ne haka dai nan take muka ja hankulan 'yan uwa akan cewar a yanzu sakamakon halin da aka samu kai a ciki, a sake sabon lale a ɗan lokacin da mai Yawwa, yanzu ba ana la'akari da wanda ya baka, yanzu kowa ma ya ƙara bayarwa.
tsawo. Shi ne ƙoƙari.
Ka gane ko? Wanda ya bayar ya ƙara bayarwa. Son samu ne su ɗan uwa ya bayar, ko da ya bayar kuma ya ƙara biya ma iyalansa. Wanda shi ne ina ganin dai nan take ya kasance ni na gwada yin haka ɗin. Kuma sannan sai na kira 'yan uwa cewar to ya kamata ya kasance, tunda dududu abin nan ba zai faskara ba. Abin da su malam suka ajiye akan haƙƙin shuhada naira 100 ne ma a wata, wanda yake shekara guda kaga 1,200.
200, na'am.
So haka mutum idan ya sauke nashi kuma zai iya biya wa iyalinsa har ma da mahaifa. So wanda inda a ce 'yan uwa za a dage ya zanto ko da ma ce kowa ya biya, musamman ma tunda an samu wani kaso wanda aka riga aka bayar. To kuma yanzu da za a ce kuma 'yan uwa su ƙara maimaiti. So insha Allah muna ganin target za mu samu abin da muke mana target. Saboda haka shi kuma wanda ya wannan rubutun daman abin ne, 'yan uwa ne waɗanda suke Yawwa, to kuma shi daman kaga ai su ne ma'aikata, mu'assasa da Wakilan shuhada.
Na ga kamar Aminu Zubairu ne. Yana cikin wakilan shuhada.
Saboda haka shi sai ya ɗauki wannan a matsayin report. Har ma yake cewa lalle wannan, ko da yake abin da na ɗauka dai cewa wannan umarni wato sai dai mu ce na su sai tafi zuwa. Ya lura kenan ko? Illa iyaka kawai gudun muna dai ƙarfafa 'yan uwa ne cewa to lalle ya kamata ko ya zama wajibi Aka ce ya zama wajibi. Mun fahimci aka ce abu haƙƙin ka ne, to sauke shi ya zama haƙƙi, ya zama wajibi. Ko saboda haka shi wajibcin ba daga baki na ba ne gaskiya al'amari. A gurin ne ce ya zama wajibi ya kasance yan uwa mai wani. Ban sani ba ko wani ya amsa tambayar da kuka yi.
Na'am, insha Allah.
Kila ma na faɗaɗa ko.
Ya amsa tambaya, alhamdulillah. To, abu na gaba kuma da za mu so mu ji ta bakin malam dangane da misali dalilin da ya sa wasu 'yan uwan ba sa son biyan haƙƙin shuhada. Ban san ko malam yana da abin da zai ce ba dangane da wannan, wani dalili ne ya sa 'yan uwa wasu daga ciki ba sa son biyan haƙƙin shuhada misali.
To, idan ka tambaye ni dalilin da ya sanya wasu 'yan uwa ba su son biyan haƙƙin shuhada, to wannan tambayar taka za ta yi, na'am, to idan aka yi la'akari da hasashe.
Na'am, bisa hasashe dai na faɗa Insha Allah.
To gaskiya dai rauni ne. Abu na farko rauni ne kafin ma ka ce farko rauni ne. Shi kuma daman ɗan adam yana buƙatar tunatarwa.
Tunatarwa.
Su malam suna faɗa cewar, kuma wannan faɗa ce ma ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala wato ainihin a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani yake batun wato ainihin tunatarwa, a tunatar, a tunatar, a tunatar. Ɗan adam yana da buƙatar tunatarwa. Kuma ita tunatarwa ɗin ba ta iya. Shi ruhi akwai buƙatar ya kasance ana wato tunatar da shi ko ana rayar da shi da wato ayyukan alkhairi kamar karatun alƙur'ani, karatun alƙur'ani da kuma wa'azi da sauransu. So, da wannan rauni da aka samu yana da magani. Magani shine dai tunatar da yan uwa akan haƙƙin, sauke haƙƙin da ke kansu ko kuma wanda yake kan mu baki ɗaya. Amma dai gaskiya al'amari wato na farko, za mu iya cewa gaskiya wato jarabawa ce. Sannan kuma wani abin da ya kawo ba za mu iya ce, ba zan iya ni ɗora abin kai tsaye akan tattalin arziki ba. Saboda naira 100 kacal a wata ga ɗan uwa ba zai zama a ce ‘yan uwa suna rasa wannan naira 100 a wata. Kaga kenan.
Gaskiya ne.
Kai tsaye ba za mu ce tattalin arziki ba.
Da misali ko da a ce sa katin waya misali a wata mutum da nawa yake sawa?
To a kullum ma, kila ma za a kusan kullum mutum zai
Misali. Wai ga misali ma waɗanda ba kullum suke samun daman sakawa ga misali a wata ba.
a wata. To kaga kenan ba ma za mu ɗora abin a kan tattalin arziki ba. Daman tattalin arzikin Najeriya yana dukan kowa da kowa, kuma an shiga wani yanayi, azzalumai sun yi abin da suka yi. So, a rauni. Sannan issue na biyu, a ƙila ce an ga wani bambancin abin mu kwatanta da na farko, wato lalle ya zamto jarabawa. Lokacin da ya kamata ɗan uwa mu zage dantse mu yi abin da ya dace, musamman bayan waƙiya. Tunda a nan ne aka samu dubannin shahidai. Saɓanin kafin waƙiya ana batun ɗaruruwa.
Gaskiya.
Wanda a lokacin ya kamata a ce mun ninka akan abin da muke. To kaga ai jarabawa ce, za mu ce jarabawa rauni. Sai sanya kuma sai abubuwan masu ke ci baya. So, sannan issue na biyu, wasu sun kasa su fahimci kamar kafalatul aitam wanda ya kasance kenan wato ainihin daga baya ita ma an shigo da ita, musamman waɗanda ainihin akwai bayanai saboda sun zagaya sosai, musamman bayanan da su malama suka yi da sauransu.
Na'am, daman kusan kamar wannan shi ne kusan tambaya ta gaba insha Allah da za mu yi. Saboda wasu suna ganin kamar wannan mu'assasa da aka malama ta assasa ta Kafalatul Aitam, afuwa, suna ganin kamar ta maye gurbin haƙƙin shuhada. To sai dai ba mu san me malam zai ce dangane da wannan ba, saboda akwai masu irin wannan tunanin wanda suna ganin tunda an assasa wannan, malama ce ta assasa, to kamar ta maye gurbin waccan abin mu'assasa insha Allah.
To, a da yake su malama sun yi bayani kuma ko malama Maryam ita ma ta yi bayani cewa gaskiya Kafalatul Aitam ba ta kawar da mu'assasar shuhada. Shi ma wannan wani yunƙuri ne da musamman 'yan uwa waɗanda suke da iko, suke da hali, suke da wadata, ya kasance sun ɗauki ɗawainiyoyi na wasu sashi, I mean, na shuhada. Alal misali, kamar wanda yake da hali, aƙalla zai ɗauki nauyin kamar ko gida ɗaya ko biyu ko sama da haka, ya ce duk buƙatun gidan, ƙila ya ce kamar cefanen gidan na wata na gidan shahidu wane, to shi wannan suna masa. Ko kuɗin makaranta na gidan shahidu wane suna rufe, ko kayan sallah, ko dai wasu abubuwa makamanta So wanda kuma a cikin yan uwa of course akwai, tun da miliyoyi muke. Shuhada ɗin nawa ne? So da kaga cikin millions ɗin nan ba za a rasa a samu wasu da ko su ɗauki tallafin, musamman ma magidanta. Cikin shahidan mu magidanta, kaga ai ya ka ce sama da shahidai 3,000 wanda ya kasance sun yi shahada, ba dukkaninsu ba ne suke magidanta. Sau tari ma za ga akwai
Akwai matasa, akwai yara daga ciki.
'Yan Abul Fadl Abbas da sauransu. So kaga inda za ka binci su magidanta din, ai za a iya samu za su ɗauki nauyi. Kuma ƙila ma ne ya ce shi ya ɗauki nauyin karatun yaro.
Yaro na gidan shahidi.
Ya, ko kuma wani ya ce shi abincin sati na gidan shahidi wani, to duk yana daga cikin abin da shi kafalatul aitam ɗin. Shi kuma wannan haƙƙin shuhada yana nan a matsayin
Haƙƙin shuhada na duk wata da ake
duk wata ₦100, kuma a shekara 1,200. So kaga abu ne wanda yake mai sauƙin fahimta. Nan ana buƙatar wane ne zai iya ɗaukar ɗawainiya ko wani ɓangare na rayuwar yau da kullum, ko karatun 'ya'yan shahidai, ko kuma sha'anin yau da kullum. Wani ma zai iya cewa shi duk sabulan, duk abin da ake amfani daga sabulun wanki da wanka na gida kaza ya ɗauka. Aƙalla dai kaga an samu sauƙin wannan. Wani kuma ya ce karatu tun daga primary har university, wani kuma ya ce a shi karatun yara na iyaka primary school shi ya ɗauka.
Zai iya ɗaukar nauyi.
Eh, da sauransu. Su saboda haka gaskiya kuma yan uwa ma za su san cewar wannan bai kawo da wannan ba. In daga farko an samu wannan ɗan ruɗewa, amma gaskiya daga baya ina ganin ai yan uwa sun fahimta gaskiya.
To alhamdulillah. Kusan wannan ya kawo mu tambaya ta kusan ta biyun ƙarshe insha Allah. Wane kira za ka yi wa 'yan uwa dangane da su ringa misali biyan haƙƙin shuhada wanda ba sa sauke nauyi, wani irin kira za ka yi gare su insha Allah? Tunda misali an yi mana bayanin mu'assasatul Kafalatul Aitam afuwan da kuma ta mu'assasatul Shuhada. An yi bayanin su yadda suke, kuma an nuna cewa kamar ita wannan tana nan, wannan ma tana nan. Kawai dai abin da aka sani shine wannan ita ma an samar da ita ne domin kyautata wa iyalan shahidai, wanda idan mutum yana da halin yi to zai iya yi, amma mu'assasatul Shuhada tana nan. To a ƙarshe dai wani kira za ka yi ga 'yan uwa dangane da haƙƙin shuhada zan sauke nauyin su insha Allah?
To, yake al'amarin sauke wannan haƙƙi to yana da muhimmanci tun da dama shi ita harkar nan neman kusaci ga Allah ta'ala, neman yardar Allah ta'ala, da neman kusaci ga Allah ta'ala. So akwai falala da lada sosai a abin da yake ya shafi wato tallafawa maraya. Su wannan ba ma ordinary marayu ne ba, su wato iyalai ne.
Iyalai ne na shuhada.
Na shuhada. Wanda kuma yan uwa sun riga sun san martaba da matsayi na duk wanda aka ce wannan shahidi. Wanda kuma ya kasance abin da ya bari ɗin nan, idan har ya zama mu yan uwa muka yi
Mun sakaci
abin da ya dace ba, to ai ko ba faɗa ma mutum ya san akwai matsala. Tana iya ma shi sa muke ta ganin matsaloli iri-iri. Saboda haka yan uwa, akwai wato neman, akwai neman yarda Allah da samun kusaci ga Allah ta'ala. Abin da yake ya shafi ko da ma a ce ordinary maraya ne, ba ma ana maganar iyalin shahidi ba. Mutum ya ɗauki ɗawainiyar maraya ta fuskar karatunsa ko kuma sha'anin rayuwa ko ciyarwa yau da kullum, kowa ya riga san cewa to wani ya daga cikin manyan al'amura wato shi na samun lada. Saboda haka yana da muhimmanci duba. Sannan kuma rashin kula da al'amarin shahidai, to ba wani kace na ce zai shafi shi kanshi ko ma dai da yan uwa suke da shi ne shahada. Domin duk wanda yake tunanin cewa inda zai je, wato su waɗannan iyalan shahidan da muke da su, ai sun zama abin misali ga iyalan shahidan da za su zo nan gaba. Idan yan uwa suka yi watsi da al'amarinsu ta fuskar rauni, sakamakon rauni, to wannan kuma zai sa rauni a cikin yan uwa, da saboda mutum zai tunanin cewa idan ya je shahada ta yi wa iyalansa,
Wa zai kula da iyalinsa?
Kuma musamman a ce, la qaddar Allah, musamman kamar a ce yanzu a ga su iyalan suna cikin wani irin yanayi wanda bai kamata ba. So kaga shaidan zai yi aiki sosai, ce wato ma mutum ya sadaukar, ga dai misali nan iyalan shahidi da a yanzu ake tare da su. Amma kumajin da ake da su kuma duk Wannan muna da kyakkyawan misali akan musamman yadda su sai Hafizahullah suke girmama al'amarin shuhada, suke girmama hatta ma iyayen shahidai, irin yadda idan sun kai musu ziyara, yadda su malam suke karɓar su, su girmama su, sannan kuma yadda suke wato muhimmanta al'amarin da yake ya shafi su iyalan shi da musamman ƙananan yara da sauransu. So matuƙar ɗan uwa malamin yake bi da gaske da shi almajirin sai ne, to ya kamata ya kasance muna koyi da malami. Saboda haka kira na nan shine, abin da yake na haƙƙin shuhada na gaskiya ba wani faskararren abu ne. Aƙalla 1,200 ne ake buƙata kai ɗan uwa ka bayar. Sannan nafila kuma na iyalanka ka samu ka bayar, ko kuma ka ƙarfafi su iyalan. Wanda kuma ko da ma ta hanyar su yara ne, kila kana iya cewa to ai yara, akwai yaran da ake an tarbiyyantar da su wanda suke ɗan yin asusu ɗin ko banki.
Ko baya ma akwai wanda muka ji ya yi asusu misali zuwa lokacin nan ya ɗauka gaba ɗaya na haƙƙin shahada ɗinsa na shekara ya bayar.
To ka gani kenan, saboda haka abu ne gaskiya ba faskararre ba, 1,200 a ce yanzu kowane ɗan uwa ya bayar. Su malam sun sha bayani. Yanzu da a ce kamar yanzu aka ce yan uwa mun kai miliyan 1, za a ce ba wani miliyan 1. To amma inda a ce kamar miliyan 1 nan kowa zai sauke haƙƙin shahada na shekara ɗaya. A samu miliyan 1 cikin yan uwa. Ai ana cewa mu miliyoyi ne ko? To miliyan 1 su sauke haƙƙinsu. Nawa kake tsammanin za a samu?
Na'am, za a samu kuɗi da yawa gaskiya.
Za a samu aƙalla miliyan 1,000 da miliyan 200 a kai. Shine 1.2 billion. Miliyan 1,000 da miliyan 200. Yanzu idan da a ce masu za su samu wannan, kaga su malam suna faɗa zai kasance hatta ma wasu al'amuran ma wanda yake ba ma na iyalan shahidai ɗin ba, ita mu'assasa ta zo ta da kila ma ta riƙa gina makarantu da sauransu. To wannan gaskiya aiki ne wanda yake ɗin yan uwa ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu mu sauke wannan haƙƙi kar kafin mu shiga cikin fushin Allah ta'ala. Kuma wannan shine faranta jagoran kusan insha Allah.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Kusan saboda yanayi na lokaci, insha Allah nan za mu takaita dangane da ita wannan tattaunawa, sai dai idan akwai buƙatar ƙarin haske misali a gaba ma iya dawowa domin mu sake tattaunawa. Muna miƙa saƙon godiya ga shi malam dangane da damar da ya ba mu da lokacinsa wajen sauraron mu da kuma gabatar da wannan jawabi. Kai tsaye dai kuna kallon wannan sai program ne daga tashar BTH Channel TV insha Allah. Sai kuma ni wanda na haɗa rahoton, Sani Abdullahi Kazaure, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.